لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. نعم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka ta'ala da nuna mana maraicai yau Alhamis 9 ga watan abin nan Ramadan Mubarak Alkarim, shekara hijirar manzon rama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da 26 ga watan 2 Fabrairu 2026 miladiya. A za ci gaba da wannan karanta tafsirin Malam Imam Sa'idi rahimahullah, tafsirin Karim Rahman. Muna cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ali Imran. قال الشيخ رحمه الله: يخبر تعالى عن حال الذين انهزموا يوم أحد. Allah na ba mu labari game da halin waɗanda suka samu kariyar yaƙi, mana cikin su musulmai, ga gazwatu Uhud. Ana cewa Uhud, ana cewa gazwatu Uhud, duk ana cewa. Wa mallazi aujaba lahum alfirar, sannan dalilin da ya wajabta gare su na gudu suka ban manzon rahama, abin da ya faru ya faru. Wa annahu min taswili shaytan, babba abu taswili ne na shaytan, mana ya sawwala ƙawacewa ce ta shaytan ya musu. Wa annahu tasallada alaihim bi ba'd dhunubihim, sannan cewa shi shaidan ya sami iko akan sahabbai da wani sashen zunuban da suka yi na saba ma abin da ya zo na cewa su tsaya mahalban nan su 50, ko suka sauko kahin a ce su sauko, bayan an cika su sauko. Shi yawa shi ne mala ya ce wa huwa allazina adkhaluhu ala anfusihim. Da haka duk matsalar hakikani su kansu sahabbai su suka shiga kansu wannan, su ne suka shiga da kansu cikin wannan matsala na sabawa ga umarnin manzon rahama, wanda ya shigar da su har abin da ya zo ya faru, har shaidan ya samu dama a kansu. Wa makanunahu bima fa'aluhu, abin da ya kunsa kasancewarsa daga kauni ne. Kanunahu, kasancewa wannan abu, bima fa'alu min al-ma'asi, ya kasance daga abin da sun ka aikata na saɓon Allah, wanda shine muka ta maimaita. La'annaha markabuhu, don wannan shi saɓon Allah shine abin hawan shedan, kuma madkhaluhu, ko shine mashigar shedan. Da mutum ya yi saɓo Allah, to ya ba shedan dama gare. Amma lokacin da ya tsare dokokin Allah, shedan bai iya tunkararsa. Kun ji, shine mashigarsa, shine abin hawarsa. Da ka yi saɓo, Allah shi yahi mana. Walau i'tasamu bi da'ati rabbihim lamma kana lahu alaihim min sultan, ya ce da sun yi riko gangangan ta samu bi hablillah jami'a, da sun yi riko da ɗa ubangijinsu, da bai samu wani iko a kansu ba. Haka mun sha faɗa, Allah shi yahi mana. Abin da muka yi ƙasar ga Waɗanda aka yi ba don Allah na afuwa gare mu ba, wallahi da labarin ba haka. Abubuwa ga sunan, kuma inda abin ya yi muni ƙarara yanzu aka ma abubuwan saɓon Allah ƙarara, ko so muka yi wai abubuwa su je muna wanda muka so musulmi, muna saɓon Allah wanda muka so, kuma so muka abu ya ce da ya kamata. Ai faƙi da she la yudihi, wani magana shi tarjin da jati wa lam tasluk masalikaha inna safinata la tajri ala yabasi. Ba yiwuwa ba ka abin da ya kamata, ba ka ƙoƙarin yin abin da ya kamata, ko so ka kai wai ka ga wata natija mai daɗi. Ai wanda kai ne shi ne. Allah ka yahi muna, Allah ka ba mu ikon gyara. To kaji mana ya ce da mutane su kansu sahaba aka magana, to ina gare mu wai ko magana ba lalle dai Allah shi yahi. Dan wannan haƙun da sun kai fa su gare su ba wai suna ganin ba wai gangancin laihin sun kai ba, saboda zan suka kawo yaƙi kawai da muka bayani can baya, suna cewa ga wata Badar, ga wata Badar, suna ganin yaƙi ya ƙare. Tunda da aka fara Allah ya ba ko da Allah ya faɗa mun yo baya, istahsunahu, kuna kai musu hari, kuna sara, suna ganin komai ya ƙare. To amma sun mance manzon rahama sallallahu alaihi wa sallam ya jaddada musu, ya akada musu kasu bar wannan duci ne mai muhimmanci. Ya yanzu duci na nan tsakanin duwatsu ne ke in an kawo ana hangen duk kowa, kuma ya zama kariya ga su musulmai. Kuma dama wanda ya gabata Allah ya yanka ya kaddarta abu kuma sai ya kasance. Qala ta'ala inna ibadi, malaka muku wata aya ko daga nuna shedan bai da iko ga mumini. Inna ibadi, Allah ya ce ma Iblis, hakika bayina inji Allah, laysa laka alaihim sultanun, ba ka da wani iko a kansu. Allah ya hana mashi. Sannan ma ya ce sun akhbara, sannan Allah ba da labari annahu afa anhum ba da ma fa'alu ma yajibul mu'akhazati. Allah ya ba da labari ya yi afuwa ga sahabbai tare da bayan sun aikata abin da ya wajaba a kama su da shi, ai mu'akhazar su, a kama su da wannan lahin. Amma Allah da yake karimu ne sai afuwa ga sahabban manzon sallallahu alaihi wasallam. Wa illa in ba don afuwa Allah ba, falau wa akhadhahum lasta aslahum law akhadhahum wa illa falau akhadhahum lasta aslahum, da ba don haka ba da ya kama su to da ya halaka su, istisal ma'ana gaba ɗaya halaka su tun harkon su asai in istisal asai. Na'am, sai Allah ya ce inna Allah gafurun lil muznibina al khata'ina, mai gafara ne ga masu sabon Allah, bima yuqifuhum lahu, ga abin da yake tsaye da su lahu gare shi, min at-tawbati su tuba wal istighfar. Shi ka datar da mai zunubi ya sa mai cewa to ya tuba, sai ya zauna Allah na tuba, ga cewa Allah ce. Wal masa'ib al mukaffiratu, da kuma musibobi da ka samu wasu waɗanda za su karkare musu zunubansu, da tuba da istighfari, da kuma musibobi da za su karkare ma su abin sai Allah ya jari mutum da rashin lahiya ko da wani abu wanda zai zama karkarewa gare ga zunubinsa. Ka ji hanya uku Allah ka abin nan ya yi tawfiki ga mumini wanda ya lahi ya tuba ya istighfari, sannan kuma ya shahe shi da wasu musibobi waɗanda musibobin za su zama sanadiyar karkare zunubansa. Allah mun gode. Halimun la yu'ajil man asahu, shi Allah kuma Mai haƙuri ne, baya gaugauta yin azaba ga wanda ya saba mai, yana jinkirta mai ya ba shi dama don ya gyara. Bal yasta'ani bihi, yana an saurara mashi. At-ta'anni shine yasta'ani bihi, at-ta'anni min Allah, yana an saurara ma Allah, na saurara mai laihi. Wa duhu ila al-inabati ilayhi. Ya ayyuhal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a awala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna Allahu ghafurur rahim. Ko shi Allah na kira anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Ga ayoyi nan da yawa Allah na kira mu masu laihi mu tuba zuwa gare shi, shi ka kira. Ga wancan hadisi ingantacce cikin sahihaini, Allah tabaraka ta'ala yana murna ga tuba bawa in yayi laihi ya tuba, sai da murna wanda ya hau raƙuminsa, komi nashi na ciki bisa raƙumin na guzuri da komi, raƙumin na ya kada shi ya tahiya ta ya ɗebe ƙauna, yana cikin dokar daji, ya zo ƙarƙashin wata bishiya zanna yana jiran mutuwa. Shikenan bacci ɗan ɗaukai, ko da ya buɗe idanu sai ga raƙumin tsaye kusa gare da komi nashi kayayyaki. Murna ta cika shi, murna ta kai ai kuskure, ya ce ya Allah, kai ne bawa na, ni ne Ubangiji ka haɗa min shiddatul farhi, in ji manzon rahama. To Allah ya yi farin ciki da murna ga bawan da ya laihi ya dawo ya tuba bisa ga wanga da ya shiga wanga hali. Don haka ƙofa tuba buɗe take, maftuha, mu tuba. Manzon rahama ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah astaghfiru, ku tuba ya ku mutane ga Allah, ku nemi gafararsa. Ni ina tuba ga Allah ya da so 70 ga yini. Ga wata ruwaya ta Musulun, waccan ta Buhari ce, ga Musulun so 100. Kuma wasu hadisai sun nuna in ya zauna majalisi yana istighfari so 100 kafin ya tashi, hadisi Abdullahi Umar da sauransu. To haka wajibi ne mu yawaita tuba ga Allah, tunda koyaushe cikin laihi muke dumu-dumu, komi namu sai dai Allah ka gafarta mana. To shine yake cewa Allah bai gaugauta ga wanda ya saba masa, a sani dai yana saurarawa gare shi, ya bi shi daki-daki, kuma ba shi ɗaya ba, wai da uhu, kuma Allah na kira zuwa ga mai zunubi cikin bayansa, ila inabati ilai wa anibu ila rabbikum wa aslimu la wal iqbal alai, da kuma na kira huskanto zuwa gare shi, ya dawo zuwa ga Allah ya nemi gafara ta yi, shi ko Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah gafarta mana, ka ji kanmu, ka anshi azuminmu da muka yi da sauran ibadodinmu da muka yi, Allah ka sa mu dace. Sannan Malam Imam Sa'idi rahimahullah ya ci gaba da cewa thumma in taba wa anaba qabila minhu. Allahu akbar. Sannan in ba mai zunubi ya tuba ya koma ga Allah, to Allah sai ya karɓa gare. Ba ka tuba ga Allah, Allah ya rage tubarka, ba taɓa yi ba. Ko shirka ita ce babban laifi, ko ina shirka zulmun azim, ko ita mutum ya tuba yana yi ya tuba, Allah zai gafarta masa. Ballantana abin da bai kai tuba ba, wai abin da bai kai shirka ba. To haka jama'a mu tuba, Allah na karɓar tuba. Ga hadisi, inna la yaqbalu tawbatul abd ma la yugargir, hadisin da Tirmidhi ya rawaito, hadisi ne hasan. Allah na ansar addu'a bawa, tubar bawa, matuƙar bai kai girgira ba. Sannan kuma a gehen mahaɗar rana akwai ƙofa maftuha wadda duk wanda ya tuba za a karɓi a tubarsa, sai in lokacin da rana ta fito mahaɗarta daga nan, to daga nan nan kama ya ci ba da ayatu rabbika nafsan imanu lam takun amana min qabl aw kasaba fi imaniha khaira. To haka ɗan uwa, muna da dama, muna da dama. Duk abin da muka yi mu tuba, mu yi istighfari. Allah mai jin addu'a ne, ya kira mu Bayan ya waɗi wacce aya, Nasara sun ce Isa Allah ne, sun same Allah, su wai sun same shariki, amma da ce sai Allah ce afala ya tubu da inda la yastaghfiruna. Tare da haka din ya ce ba su dawo su tuba ga Allah su nemi gafara Allah ghafurur rahim. Ya ka shirka ha nasara ne suka yi wannan. Na Allah ka taimake mu, kai mana tawfiki da tuba, don tuban ma wallahi dacewa ce ta Allah, wa ma tawfiqiya illa billah, kawai Annabi Shu'aibu ya ce. Na to shine mala ya ce to Allah zai karɓi wannan tuba gare wasa ya rahu, ya mai da shi ka annahu lan yajri minhu gam, ya zamanto ya mai da shi kawai bai taɓa yin laifi ba. Ni Allah ya ce can sura na cewa wanda ya tuba, taba wa amana salihan tuzo tuba a zai ma canza ya badal lawa sai ati hasanat, haka nan ma zai mai da in kai laifi ka tuba ka gyara waɗannan zunuban ka sai a mai da su ma lada, in ji Allah. Zunuban ma sai su koma lada. Wannan abu sai Allah, wannan abu sai Allah. Kaji. Wala yasur anhu aibun, bai tisgowa gare shi ba wani aibi, duk ya koma an shaye shi salon alun. Shi yasa sai mala ya ruhe ya ce falillahi alhamdu ala ihsani. Hakika dukkan godiya ta tabbata ga Allah akan ihsaninsa. Don ihsani ka yi laifi a gafarta ma, ya zama ka koma ko baka yi babban ma zunubin ma a mai da shi lada. Ga ihsani ya kai na Allah, Allah mun gode ma. Sai Allah ya ci gaba da gaya muna, ya ayyuhal ladzina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم.
Dawo baya. Ba ka tsaya inda ba tsaya.
لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم. والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Na'am. To shine Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da tunatar da mu'minai da jawo hankalinsu da shiga su nisanci hanyar munafiƙai waɗanda ahalu shuku. Dama shi munafiki cikin shakka yake, ciwo ne shakka, tunda ya ƙi yaƙini, ya ƙi imani, kuma yana so ya raba ƙafa, ya zama sakaina, to sai ya zama to ba inda yake, komi yana kallo ne akasi, tunda da ka rasa yaƙini to ka bani ka lalace. Allah ka ba mu yaƙini gare ka da addininka da manzonka ya Allah. Ka san cewa sai ga mutum kawai gashi nan ya zamanto zulhuju mai huskoki daban-daban, yana talawuni da na wanga huska da wanga launi, can da wanga launi, can da wanga launi, saboda rashin yaƙini. Ba haka mumini ya san Allah, ya yarda da Allah, Ya san manzon rahama Allah ya aiko shi, ya san gaskiya ya zo da ita, don wani abu ya faru ya san kuma ba a iya guje ma kaddara ko da muka bayani jiya. To shine Allah ya ƙara ɗaurayar bayani ga muminai su shiga taitayin waɗancan duk aikin su munafikan ne can. To sai Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, mun yi bayani magana Abdullahi Mas'ud radiyallahu anhu, idza qala Allah ya ayyuhal ladzina amanu far'au sam'aka. Idan aka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, to ka ba da jinka imma khairan tad'uhu ilai, ko da alkhairi ne a kiranka zuwa gare shi, ko amma sharri ko hazur min, ko shari ne aka tsoratar da kai. Duk abin da biyo baya ya ayyuhal ladzina amanu, to ɗayan biyu ne, wani abu ne a kwaɗaitar da kai wani alkhairi ka yi don ka samu aljanna ka samu yadda Allah, ko wani abu ne na sako na halaka na shirka aka tsoratar da kai don kakka yi ka tsira. Aka Abdullahi Mas'ud ya fassara wannan ya ayyuhal ladzina amanu in tattahu. Kuma ka wani shi Ibn Jarir Tabari rahimahullah yana ce ya ayyuhal ladzina saddaqullaha wa rasula, haka yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya kodan kuwa da gaskiya ga Allah da Musa suka gaskanta Allah. To ga umarni la sai ta zo la nahiya ce mai hanawa, la takunu sai ta ka gani ta yi aikinta, kada ku kasance kallazina, an ka kawo kafu tashbihi, irin waɗannan da kafaru suka kafirta. Suwa ne nan kaga an ambaci munafikai kafirai don suna da huskoki, nan kafirci ne wanda magana tasu yasa sai an ka ambace su da kafirai. Wa qalu suka ce li ikhwanihim, ga yan uwansu waɗanda ko na zumunta waɗanda suke cikin muminai, suka ce masu idza darabu fil ard, idan suka yi tahiya bayan ƙasa, ai safaru shine daraba, ai safaru fil ard tijarati wa ghayriha, don kasuwanci da wani abu da suka hita a kai, aw kanu guzzan, ko suka kasance sun hita yaƙi fi sabilillahi, sun hita jihadi. To su waɗannan munafikai musamman tunda munafici ya yanke cibi a Madina cikin su mutanen Madina Ansar, tunda suna haɗe da su munafikan wanda suka nuna musulunci da muminai na gaskiya, to sai munafikai su ce ma muminai na gaskiya an za su jan yaƙi ko za su ta kakku hita, in ko hita a kashe ko ai kaga mun zanna gida. Wannan kuma kaga shirme ne. Ga abin da suka ce musu wajen hankalinsu, kar su yi abu na don kar su mutu. Kanu guza lau kanu, to in sun ka tahi Allah ya kaddata mutuwar su can halin tafiya ko wajen yaƙi suka shahada, sai su waɗannan munafikai su dawo suna magana ta banza irin tasu, wai lau kanu, lau da jin lau tamanni ne na banza, lau kanu inda na, wai da suna nan tare da mu ba su hita ba, ma matu, to da ba su mutu ba can lokacin da sun kai tahiyyar nan, ai darabu fil ard shine matuna. Da haka wai tahiyyar da suka yi ne ai ya kai sun ka mutu, ka ji magana ta banza. Wa ma qutilu, kuma da ba a kashe su ba don sun hita yaƙi, au kanu guzzan, yaƙin da suka yi ta shine ai suka te fagen fama suka fuskanci kahirai an ka kashe su. Wannan kaga tamanni ne na banza wanda bai da fa'ida ko ɗaya. Allah ya ce da ya ja'ala Allah zalika, wannan magana ta tamanni wadda ba ta da wani unhwani, Allah ya sa su yi ga magana ya zama hasaratan fi qulubihim, nadama da rukushi a cikin zukatansu, su samu ƙarin karewa, su ƙara tsorata, ya zama abin baƙin ciki bisa baƙin ciki gare su. Don wanga tamani bai unhwani. Wanka wanda mun kawo can ba karanto, Allah ce wanda akwai cikin gidansa in mutuwa zai sai ya ta wurin makwancinsa an kashe shi. To ciya da mutum bai yi tahiya ba ko bai yi ta yaƙi ba da Bai mutu ba ko ba a kashe shi ba, ai maganar banza ce. Amma abin da yasa suka faɗi haka don ya hasara da takaici ya ƙara tabbata cikin zukatan su munafikai. Amma ku saurara ku jiya, Allah ce wallahu mubtada ne, yuhyi wa yumitu. Wallahu yuhyi mubtada da khabari, jumla ce ismiya ko mai ƙarhi, don jumla ismiya ta yi fi'iliya wajen larabci, ta yi ƙarhi. Wallahu yuhyi wa yumitu, aikin shi ne. Allah shi ɗai yuhyi yana rayar da wanda ya so ya rayar, wa yumitu yana kashe wanda ya so kashewa lokacin da ya so kashewa. Don haka tahiya ko yaƙi ba shi ne ka sa mutum ya mutu ba, sai kwana ne sun ƙare waɗanda Allah ya yanka masa. Haka magana ce ta banza ta matsorata, da dama munafiki matsoraci ne, ƙwarar kura ce, tsoro ya kai mai matuƙa, kuma duk abin da ya so wai kai ya mutu, kuma sai ya mutu. Mutuwa dole ce, ga mutuwa riga kowa, riga ta ce riga ka kowa, to haka sai an mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ba makawa. To haka kai mutuwa ta mutunci ya yi kai ta wulaƙanci. Ka mutu wajen jihadi, wajen neman abinci, ka hita, ya yi ka dawo nan ka yi kwance kamar mace. Shine Allah ya ce wallahu, kuma Allah sake dawowa da ismul jalala, kaga yana ame da shi da miri, amma kuma sai sake izharinsa fi muhalli abin nan tadmir. Wallahu bima ta'maluna basir, kuma Allah basirun mai gani ne bima ta'malunahu, ga duk abin da kuka yi, duk abin da bawa kai in ya shiga cikin duhun duhun duhai, Allah na ganinsa kamar cikin rana. Kai ka shiga ka ɓoye, Allah komi nashi ne. Wannan jumla akwai ba da tsoro, wa idiya ce, mu sani mu shiga taitayenmu, Allah hana ganin abin da muka yi. Don haka duk abin da muka yi ko ba mutane, to mu yi shi mu tuna Allah hana ganin mu. Kada ka zo gaban mutane kai wani abu don a ce kai na ƙwarai ne, ko don a yabe ka, don neman suna. To ka te inda babu kowa ka ƙi, to Allah hana ganin ka, Allah hana ganin ka. Ina mai sabo, duk inda ka shiga Allah hana ganin ka. Ana cewa wani ya nemi ya zina da wata, sun ka shiga, ya shiga bene da yawa, ya ɓoye can. Sai ta ce danne taga can, ya danne nan ce har yanzu ana ganin mu. Ta ce wa? Ya ce ina ba na ganin mu. Ta ce Allah. A shi kenan sai ya kare, sai shi kai ne ya tuba. To haka babu wani abu da za ka yi Allah bai ganka ba. Suna ne ne basir, yana gani, basir ibad wa amalihim. To haka Allah na gani, gani wanda ya dace da shi, ba irin ganin mu ba tawayayye. A'a, komai Allah na gani. To haka nan yan uwa mu shiga taitayin mu, wani kyacewa ce daga Allah. Mu sani wallahu bima ta'maluna basir, yana gani ƙarara abin da muka yi. Sannan ya ci gaba da cewa wala in, sai ya kawo wawul ƙasam, wallahi la in qutiltum fi sabilillahi, da a ce a kashe ku a cikin tafarkin Allah, ma'ana cikin jihadi, cikin ɗaukar kalmar Allah, aw mutum, ko kun ka mutu don kun yi tauci da wani abu da ya kamata na halaliyar ku, to lamagfiratun min Allah wa rahmatun khairun ma yajma'un. Wallahi wata gafara daga Allah da rahama daga garai, to khairun, ita ta yi alkhairi, mimma yajma'unahu, ga abin da suka tara shi na dukiya. Don dukiya to ɗayan biyu ne, ko dai ka tara ta ƙare kana da rai, ko ka tara ka mutu ka batta. Sannan kuma ga fitinar dukiya, zuyyina linnas hubbu shahawat wal qanatir muqantara, dukiyar na zahab wal fidda. To haka dai a shahidi ka magana na dukiya a ce ka tai can ba wanda ka wata kai shi yanzu ba gani ka iya ka ce. Ai muna magana dukiya ne, su ne jam'ar tarata muqaddaratin min az-zahabi wal fidda. Kuma ku lura duniya yanzu har yanzu babu abin nau'in kuɗi wanda ya kai nau'in zinari da azurfa har yanzu duniya. Yasa aka ce Kuwait tana cikin masu ƙarfin kuɗi saboda ta aji zinari cikin bankin duniya nata. Haka ne kuɗinta suna da ƙarfin gaske, sun yi na Saudiya, sun yi na ina, saboda ajiyar da suka aji. Har yanzu zinari ai muna gani. Har yanzu zinari dai a duniya kuɗi ba wanda ya kai ta. To wanda adda zinari shi adda kuɗi. Ba ruwa ne da duk kuɗaɗen pound ko dala ko mina ne duka kushe nan shi biɗa ta za a yi. Don shi adda kuɗin original. To shi ne ya ce wannan dukiya da ko gani wallatul hulwa aka manzo rama ya ambace ta. Ga ta da kyawun karo kuma ga baki, amma ita za ta halaka ku. Manzo rama ya to da zinar da azurfa, ya ɗaga shi, ya ɗaga zinar azurfa ya ce waɗannan su suka halaka waɗanda a gabanin kuma su za su halaka. Subhanallah. Kuma gashi nan wanda muka bi ɗan dukiya ido rihe, ba ruwanmu, ya ke halal ya ke haram, bal ma haram muka bi ɗa ƙarara ƙarara ita muka bi. Wadda malamai ga cewa da haramun ita mutane ka gudu suna tana bin su, yanzu an yi akasi, yanzu ita ka gudu mutane ana caɓal, wanga ya unguje wanga, wanga danne wanga sai ya kai. Sannan duk abin gaba mu sani ba kauce rabonka. Wallahi dan uwa, wadda Hausa suka ce zahin nema ba ya kawo samu. Komi shige da shige shigenka da fice ficenka, duk abin da ka yi ƙoƙari ba kauce abin da Allah ya tsaga maka. Al'arzaƙu maƙasuma, haka Annabi sallallahu ya ce ma matarsa Ummu Habiba, ya ce tana son, ya ce a ai al'arzaƙu maƙasumatun, arzuka an raba ma kowa, an ba shi nashi, ba ƙari ba ragi. Da ya canye arzikinsa shi kenan, in ya zo zai mutu, abin da ya bari bai iya komi da su, bai iya komi. Shine Allah tabaraka ta'ala ya ci gaba da cewa ya yi alkhairi daga abin da kun ka tara. To ya daidai da wace aya, qul bi fadlillahi wa rahmatihi ga khairun ma yajma'un. To duk shine duk abin da zaka tara na dukiya ta duniya da 'ya'ya da mi da mi asset, duk abin da ka tara, to ya gafara Allah da rahamarsa ita ta yi alkhairi ga mumini bisa ga abin zai tara, wanda sai ya bayani ne. Na ita dukiya abu biyu aka yi, ya ka same ta, ya ka kashe, haka za a tambaye ka ran tashin kiyama. Ya ka samu dukiyar, ta halal ko ta haram? Ba shi ɗaya ba, da ka zo kashe dukiyar, ga halal ga haram ka kashe ko ga halal, duk sai ka yi jawabi. Bisa harkar dukiya harka ce mai ban tsoro, wadda yake kaɗan waɗanda aka ba ita sun ga tsira, galibi bala'i ce. Yasa suka fifitar da talauci Don talauci takan kaza kai, in kai haƙuri shi kenan, amma dukiya fitinar ta ba kaɗan ba ce, sai ka kula da haƙoƙinta, kuma ka ba ka same ta ya ka kashe ta. Da haka ya samu zarama ya yi roƙi Allah ya sa shi wanda yake kuta yau yana ɗan abin da zai ci ba ya tattara ba. In an jarabe ka ka zama mai kuɗi, to ka yi ƙoƙari ka kashe kuɗin nan wanda Allah ka so, ka nemi yadda Allah da su. Su ma kuɗin an ka same su aljanna kusa ce, musamman ranar ga lokuta yanzu mutane na cikin buƙata, na cikin buƙata, ka hitar da abin da Allah ya baka, ka ciye saboda Allah, ka taimaka, ka yi abubuwa na alkhairi, to aljanna kusa ne. Amma kuma haɗarinta yana nan kawai da muka ambata. Allah ka wadata mu, ka wadata mu, ka yi Allah ba mu ƙana'a, kama wadata zuciya Allah. To shine sai Allah ce wani cewa wani in mutu, kaga ga waccan kuma aka ƙara maimaita ta don izharin abin da zai zo da muhimmancinsa. Wallahi in mutum kun ka mutu, aw qutultum, ko an kashe ku, ya ku muminai da dukkan halitta, har ku kahira, har ku munafikai, to la ilallahi tusharun, to zuwa ga Allah aka tara. Haka abu ne dai duk wanda kai kan mutu ko me faru gare ka, ƙarshen ta dai ga Allah duk za mu koma. Sannan su mai nabi'ukum ma kuntum ta'malun, abin da aka yi shi za a yi. Haka jama'a kun ji wannan, mu koma ga Allah, mu riƙe Allah, mu nihi Allah, mu kai ƙararmu ga Allah, mu sallama ga Allah, wallahi sai mu ji daɗin duniyar ga kuma mu samu lahira. Allah ka datar da mu. Qala Shaykh Imam Sa'idi rahimahullah, yanha ta'ala ibaduhul mu'minin, Allah tabaraka ta'ala yana hana bayansa mu'minai an yashabuhul kafirina, su yi kamanceceniya da kafirai, allazina la yu'minuna bi rabbihim, waɗannan da su imani da Ubangiji ba. Koyaushe manzon rahama alaihi salatu wasalam an fahimta yana son koyaushe mu saba ma ahlul kitab da kafirai. Khaliful yahud, khaliful yahud wan nasara, khaliful mushrikin, ga hadisai nan da yawa suna nuna mu saba musu don mu samu namu identity. In ka shiga cikin wani shikenan shi aka kallo, amma in ka zama kai naka, an san matsayinka, an san suturarka, an san shigarka, an san maganarka, ka yi tamizi. Ka zama kawai kawai abin ga abin ne ga abin yarima a shaki ko shanun sarki. A'a, ko shi musulmi ya ƙoƙari ya fice da abin da musulunci da akhlaqu fadila islamiyya wanda zai sha bamban da wanda aka hirai waɗanda ba musulmai ba. Amma yanzu abin ban takaici da ban haushi, da yawa wasu musulmi yanzu abin koyin su anna, shigar su anna, komi na su anna, cin abincin su anna, maganar su ta anna, ko annan Indiya, waɗannan kahirai masu fim yana ƙoƙarin shiga irin shigar aktoci na Indiya, filafilan Indiya ga shi nan ma an ɗauko su yanzu, filafilan da aka Kano wood da sauran wood wood wood, duk shi aka koyi da su. Ko kahiran Ingila da na Faransa da na Amerika, kana so a ce maka kai kayi kama da abin ga tura, kana wani turanci, kana wani abun kawai abin kirki, ba kai komi ba ko. Yanzu da yawa malam an jarabi, in ka je Saudiya wani ya ɗauke ka ya ji kana jin turanci, ya ɗan iya turanci, bai sake larabci da kai, nuna masa ya waye. Kuma wasu in ana son sai da kayayyaki a cikin shagon sai a ce Ameriki, Birtani, shi ka ba su larabawan shawa, a ce wanga made in America, sai su ji wani daɗi sai a sai. Dama kuma ga al'ada ciki malamai sun ce duk wanda an ka rinjaya to zai dawo yana koyi da wanda ya rinjaya. Haka ɗabi'a take.
Lokacin da musulunci na da ƙarfi ya ci ƙasashe a duniya, za a ga kahiran ma da musulunci suka koyi. To amma lokacin da suka kahiran duniya suka zo suka yi mulkin mallaka a ƙasashenmu, sai muka ga su ne masu daraja, tunda su ne ka ba da umarni, su adda kaza, su adda kaza, sai muna ƙoƙarin koyi da su. Haka ɗan adam yake in ba Allah ya taimakai ba ya lura da addininsa ƙwarai. To shi ne yake cewa Allah tabaraka ta'ala ya hana bayansa muminai su yi tashabuhi, man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Hadisi ne hasan. Manzo rahama na ce duk wanda ya kamanci ceniya da wasu jama'a to shine ya zama irinsu. To haka Ibn Taymiyya cikin Iqtida Sirat Mustaqim da zo ga hadisi ya ce karanci wanga hadisi yana fa'idar da haramci koyi da kahirai da ɗabi'antuwa da ɗabi'o'insu. Karanci abin da ga hadisi karantawa haramci yana kaiwa ma kahirci, tunda cewa fa minhum. Na to shine yake cewa a allazina la yu'minuna bi rabbihim, waɗannan da ba su imani da ubangijinsu, wala bi qada'ihi wa qadarihi, ko ba su imani da hukuncinsa da ƙaddararsa, min almunafiqina wa ghairihim, da daga munafikai da waninsu. Yanhahum, Allah yana hana muminai, duk mun shiga insha Allah, an mushabahatihim fi kulli shay'in. Kaji yana Allah na hana muminai da kamanceceniya da kahirai da munafikai da anna da kowa da Ahlul kitabi ga komi, duk abin da ka yiwa saba musu, saba musu. Har kahirai ma abin nan hadisi ya tabbata Yahudu lokacin hadisi ya tabbata cikin sahihaini, su Yahudu na cewa idan mutum matashi tana haila to suna ƙaurace ma matar, ita ma ana tsabbace ta a kai ta wani ɗaki ko wani gida, ba su cin abinci da ita, ba su sha abin sha da ita, amma da ita saniyar ware saboda tana haila. Da manzo rahama ya zo an haka mai ya ce if'alu kullu shay'in illa nikah, ya ce ku yi mu'amala da matanku masu haila komi, kawai jima'i abba ku yi, amma mubashara da sauran duka da zama kwanta shi hida guda duk ku yi. Shine sai Yahudu Madina suka ce wannan sunan manzon rahama bayan nuhin komi ba ce ya saba mana, su ma kansu suka gane. Haka yana cikin maqasad min maqasid shari'a mukhalafati ahlul kitab wal mushrikin. Daga nan za ka samu kanka, amma in ka bi wani shikenan ka bi ta sosai. Ba sai na tambaya ba su san shi. Na to shine yake cewa fi hazal amr khas, ya ce kuma a cikin wanga al'amari keɓe wanga da muke magana nan na a magana kahirai ta rashin hita wajen jihadi da biɗa abinci da ƙoƙarin tara duniya da tsoron mutuwa. Wa huwa annahum yaquluna li ikhwanihim fi ad-din aw fi an-nasab. Kajiya su munafiqai suna cewa ga 'yan uwansu imma fi dini, su ma munafiqai ne irinsu, aw fi nasabi ko nasaba, ko da nace nan akwai 'yan uwansu waɗanda an muminai. Yanzu kaga Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine ra'isul munafiqin, amma dan ɗansa mumini ne, sunansa shi ma Abdullahi, Abdullahi ne, Abdullahi mumini ne dan ɗansa, amma shi an shugaban munafikai. To haka ga nasaba ta haɗa su. Idza darabu fil ard ay safaru litijarati, kajiya suka yi tafiya don fatauci, kasuwanci. Au kanu guzan, ko suka kasance ai guzat mayaka. Sun majara alaihim qat aw maut, sai ya gudana a kansu kashi ko mutuwa.
Su waɗanga munafiƙai da wagga magana tasu mi suka nihi? Yu'ariduna al-qadar, suna ƙoƙarin su yi mu'arada da ƙaddara, su kauci ƙaddara, su ci karo da ƙaddara, su ce a ba ƙaddara ba ce, shine mu'arada qadar. Wa yaquluna, suna cewa wai law kanu indana ma matu wa ma qutilu. Malai ce hadha kadhibun minhum, wannan ƙarya ce tsintsa daga gare su, waɗin wagga magana ƙarya ce, ko suna nan ko a'a suke da su, ga sunan ba su hana su. Me Allah ya ce lokacin da zai mutuwa, kuma mutum zai mutuwa, Allah ya ce ma masu tsaron sai ya ce mashi mi Allah me Allah ya ce ma waɗanda suna ganin ɗan uwansu zai mutuwa, ga su suna gani. A faro ayi walaula walakul hukum antum hina tanzurun wana aqrabu ilaykum a gani gairar madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kana gani ɗan uwanka, mahaihinka ko mahaihiyarka ko ɗan ɗanka ko wani naka zai mutu gabanka, ba ka komi. So na an kai ana nan ma ana yi, ko za a ci gaba da yi, ba ka iya komi. Gairar man tarji'unaha in kuntum sadiqin, ku dawo da ran mana, kai da ganin wani kaga tahiya ce. Abbas babban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da shi da Ali, lokacin da manzon rahama ya yi rashin lafiya ta rasuwa, da suka ce gani ne, sai Abbas ka ce ma Ali, ya ce manzon rahama mutuwa zai yi, mu Banu Hashim muna da alama in za mutuwa, kuma na ga alama ga manzon rahama, na ga alama in za mutuwa yanayin to ya kama manzon rahama, in ji Abbas babban manzon rahama. Haka abun shikenan, ƙaryar banza ce cewa wai in mutum bai tare da su wai shi yasa ya mutu, ko ya yaƙi ko ya tahiya, wai yana tare da su wai bai mutuwa, ko abin nan bai mutuwa, ba a kashe shi wajen yaƙi. Ƙarya ne. Shi yasa mala ya ce wa haza kazibun minhum, ƙarya ce daga su waɗannan munafiƙai. Faqad qala ta'ala, Allah ya ce can baya mun karanta, qul law kuntum fi buyutikum labarza alladhina kutiba alaihim al-qatl ila madajihim, mun karanta ayar baya. Walakin hadha takdhib, sai dai tare da waga karyatawa tasu, la yufidhum, bai uwane su ba, illa anna Allah ja'ala hadha al-qawl, sai dai Allah ya sa wagga magana da su munafikai suka yi na wannan tamanni na banza, wa hadha al-aqida, da wannan mugun aqida ta su ta kahirci ta kin yadda da kaddara, sai Allah ya sa ta hasaratan fi qulubihim, abin nadama da kai co da wayo a cikin zukatansu. Fasdadu musibatahum, sai musibar su ta ƙaru bisa wata wata musiba ta ƙaru, wata zadadu musibatuhum, sai musibar su ta ƙaru daga ziyada ne. Wa ammal mu'minuna billahi, amma waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah, fa innahu ya'lamuna anna zalika bi qadrillah, cewa mutuwan nan imma halin tafiya imma wajen yaƙi tana kasancewa ne da ƙaddartawa Allah. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, kullu nafsin za'iqatul maut. Wa haka shikenan. Wa yu'minuna, sai su ƙara ci gaba da ba da gaskiya, wa yaslamuna, su miƙa wuya ga al'amarin Allah, sai su samu lada. Wa yahdillahu qulubahum, da wannan ne sai Allah ya shirya zukatansu, Allah ka shirya da zukatanmu. Wa yuthbituha, da kuma tabbatar da ita. Wa yukhaffifu dhalika anhum musiba, Sai kuma da wannan mai da abu ga Allah da yadda da kaddara, sai Allah ya sauƙaƙa anhum ga mu'minai al-musiba, wanda musiba ta samu. Don da ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, idza asabatu musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatu wa rahma, ulaika humul muhtadun. Da kayi sai ka duk abu ya ma sauƙi, baka irin kuwa ka kama yan abin nan ya ga tuwahinka, kana wayo, kana tashi, kana ka san Allah ne, ka mai da abu ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Qala Allah, Allah ce radda alaihim, raddi ga wagga magana ta banza tasu. Wallahu yuhyi wa yumiit, ay huwa al-munfaridu bi dhalik. Allah shi ya kaɗaita da wannan, ba wani. Akwai ga wata nusa mutafaridu, akwai ta'un ga wata nusa, wata nusa munfaridu, duk ma'anarsu ɗaya dai. Wala yughni hadar an qadarin, mun haɗu ga magana jiya, ga tunan mala ya kawo. Yin sauna da taka tsantsan bayan unhwani ga abin da Allah ya kaddarta. Lokacin da kaka sauna sauna, to sai ka faɗa ma abu mutuwarka, kana ja da baya, kana ɓoye ko, to sai ka kai kanka mutuwar. Don haka in abu yin taka tsantsan da abubuwa, to bai hana ƙaddarar da Allah ya ƙaddarta sai ta faru. La muhala, wala budda, wala budda ka'in, sai ya kasance. La ilaha illallah. Wallahu bima ta'maluna basir. Sannan kuma Allah yana ganin abin da kun aikata can lahira, yujazikum bi a'malikum wa takdhibikum, sai saka muku da ayyukanku da kuma ƙaryatawa. Ko sauran lokaci? Yayi. Na.
Eh, shine ai.
Kuma akhbar ta'ala, sannan Allah tabaraka ta'ala ya ba da labari, ku saurara ku jiya, annal qatala, shi kashi, fi sabilihi, Allah ka samu mutu cikin mu samu shahada fi sabilillah. Aw mautu fihi, ko mutuwa a cikin wannan tafiyar, laysa fihi naqasun wala mahzurun, babu tawayewa kuma babu abin da yake hananne. Wa inna ma huwa mimma yanbaghi an yatanafasa fihi mutanafisuna. Allahu akbar. A'a, akasi kawai yana cikin abin da ya kamata masu takara a fi zalika wala yatanafasu mutanafisuna, masu tanafusi rigegeniya, shi rigegeniya a cikin neman wannan jihadi, mutuwa fi sabilillah. La'annahu sababun mubdiyun wa mawsulun ila maghfiratillah, ila maghfiratillah, saboda ita mutuwar ita ka kaiwa, a kuma mai kaiwa, mai kaiwa kuma mai kaiwa, duka Hausa guda ne, ila maghfiratillah wa rahmati, wanda ai sai an mutu. Shi yasa Allah ya ce mai Hudu cewa suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, ya ce a ba shi ba. Allah can cikin su jama'a ya faɗi wannan, kuma ya faɗi wala tamannahu abadan. To me ya ce gaba ƙara? A laukan shi an magana da aka yi, an ce mutuwa, kuma kuna kawo ayat da ba ayat kiri kun ka kawo. Ai Allah ya musu magana, ba su yi da'awa ba. Ya ce mi? Qul in kana lakum darul akhirati inda Allah khalisatan min dun nas fatamannu al-maut in kuntum sadiqin. Tunda ai rahmat da samun girman ba sai an mutu ba. Wala walan ga wajen Allah, wai ga bakarin sai ce walan wajen abin nan juma'a wala. Ina ƙara ba ku karatu. Eh, Allah rama sai ya caɓe can wani wuri ta kokuwa, kuma ga inda naka cewa. Na'am, don haka wannan yana kaiwa, yana sadarwa, shi mun samu fassara Hausa bigo mabdin mai kaiwa, musulun mai sadarwa ila magabicin Allah rahmati, sai da mutuwa. Wa zalika khairun, wannan Mutuwa wajen jihadi shine alkhairi mimma yajma'u ahlud duniya min duniyahu, daga abin da mutanen duniya ka tara shi na duniyarsu, yan kwabbai da yan sulalla da yan gidaje da yan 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 duk duniya babu kul. Allah ce yayi zalika mata'ul hayatud duniya, zalika mata'u shine ka so in kawo ba ce inda kai ba saurara mata'in nan bai ce mai ɗan jin daɗi ne, duk duniya babu jin daɗi cikakke wallahi, duk abincin na duniya wallahi ragaggen jin daɗi. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim, manzo rahama ya ce harumi ba mai kawo hadisi eh a farko za ka kana kawo ƙarshen hadisi. A duniya mata'un wa khairu mata'uha. Duniya ɗan jin daɗi ne, ɗan jin daɗi ba babu jin daɗi ba. Ina kake? Kowa zai yarda. A wanda taka 40 ya sama, ai ya san manajin ɗaya kai rayu. Ina jin daɗi? Za a ganka jirgin sama, amma kana nan cikin ka bai da lahiya. Ka sha ƙwayo ka ɗaure, in baka sha ba, shi kenan zawo za ka yi. Wallahi ma, na wani jin daɗi. Wani shakka hange a wannan cikin jin daɗi. Shi da ka bincikai da ka san cikin wahalar da yake. Allah shi tausaya mana. To shine wa zalika khairun mimma yajma'u ahlu dunya min dunyahum, daga abin da mutanen duniya ka tara shi da ɗan mata wanda bai ta kara kara wanda za ka mutu ka buri ko ya ƙare kana gani. Wa annal khalqa aidan, sannan kuma halitta idza matu, idan sun ka mutu, aw qutilu, ko a kashe su, bi ayi halatin kanat, da kowane hali ne ɗaya waɗanga halaye. Ta'addadatul asbab wal maut wahid wa man la yamut bi sayfi mata bi ghairihi fa inna ma marji'uhum ila Allah. Duk dai za a ƙare makoma zuwa ga Allah, wa ma lahu ilai, kuma ƙarshen su zuwa ga Allah, wa yazi kullum bi amalihi, sai ya saka ma kowane da aikinsa. To fa ainal firar, ina gudu, ina zaka? Shi yasa Allah ce biru ila Allah, ka gudu ka koma ga Allah don baka da wani koma. Sai malam iya ya ce fa ainal firar illa ila Allah, ba wani gudu sai wurin Allah. Nan ka ga ban tsoro, ba gudu haka maka bashi, to ai kana tsoron Allah, koma haka kai su gudu ga Allah. Wa ma lil khalqi asimun, babu ga halitta wani mai tsarewa ila al-i'tisam bi hablillah, sai riko itisami da igiyar Allah. Kawai da ya ce atisimu bi hablillah jami'an wala tafarraqu. Za mu tsaya nan da lokaci yayi. Abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah shi yayi mana, Allah ƙara buɗa mana cikin Qur'ani da tafsirin da aiki da shi. Allah ka sa shi ya zama hujja gare mu, ba haka ma Allah ka sa shi ya cece mu ran tashin kiyama. Allah ka karantar da mu abin da muka jahilta, Allah ka tunatar da mu abin da muka an kamantar da mu.
عيد.